Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Yaya Muktar ya je gidan Yaya Hanasu inda ya mata zancen Zainab. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A hankali ta shigo ɗakin ganin tun da ya kammala wanka ya shiga bai fito ba. Bayan ta kammala shirya abincin dare za su ci. Turus ta tsaya tana dubansa. Tsaye yake gaban madubi sanye da sabuwar shaddarsa ruwan ƙwaiduwar ƙwai ɗinkin boda. Taje sumar kansa yake sosai, kayan suka masa kyau. Sai ta jingina da bango ta harɗe hannayenta tana dubansa. Da alama ma bai san ta shigo ba. Da kyau irin wannan kwalliya haka da ake mun. Juyowa ya yi ya dube ta yana murmushi, girman ki ne ai, amma zan ɗan je unguwa tukunna. Sai ta ɗan yi jim gabanta na faɗuwa, take ranta ya ɗarsa mata wani abu. Bata san sanda bakinta ya suɓuce ba. Zance za ka kenan. Juyowa ya sake yi yana ajiye kum ɗin tare da takowa gabanta. Ya aka yi kika canka? Na so a ce da kaina na gaya miki mai sumi. Wani irin abu ta ji yana ratsa ta tun daga kanta har ƙafafunta. Yanayin fuskarta ya sauya. Wai dan Allah da gaske kake ko wasa? Da gaske nake mana Sumayya, na taɓa miki irin wannan wasan? Ya faɗa yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, sai ta zame jikinta kana ta ja da baya, jikinta ya soma rawa, hawaye na shirin zubo mata. Hakan ya sanya ta tallafi kanta ta hanyar zama gefen gado. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya bi ta ya zauna gefenta. Yi hankali mana Sumayya, me na ɗaga hankali kuma? Kuma wace za ta zo? Ai ke ma kin san a bayanki take ko? Idanunta ta ɗago wanda suka cika da ƙwalla har sun fara gangarowa ta dube shi. Meye na tada hankali kuma? Shin ban cancanci na yi kishin ka ba ne ya Muktar? Kin cancanci fiye da haka ma Sumayya, amma ki yi haƙuri, insha Allahu ina saka ran wannan karan alkhairi ne auren da zan yi. Cike da mamaki ta watsa masa wani kallo. Wani alkhairi ya Muktar? Har ka manta wuyar da muka ci cikin shekara guda kacal? No, ki kyautata zato Sumayya, ba haka na san ki ba. Ƙarar wayarsa ce ta katse abin da yake shirin gaya mata. Ya sanya hannu ya ɗaga wayar bayan ya haɗe fuska kamar yana gaban mai kiran. Na ce miki gani nan ko? Daga haka ya datse kiran ya maida hankalinsa kanta. Hannu ya share mata hawayen sannan ya miƙe. Ki bari na dawo za mu yi magana, ki kwantar da hankalinki Sumayya kin ji? Bata iya amsa masa ba har ya sanya hularsa ya fice. Wani kuka ta saki bayan da ta ji tashin motarsa. Me ke shirin faruwa? Muktar ne yau ya tafi zance gun wata a gaban idonta bayan ya ganta tana kuka? Muktar ɗin da bai san ɓacin ranta balle har ya ga hawayenta? Ya Rabbi yassir amri. Ta dinga faɗa bayan ta zame ta kwanta saman gadonta tana ɗigar hawaye. Kimanin awa 2 sai gashi ya dawo lokacin ƙarfe 10 har ta ɗan gota. A ɗakin nasa ya sake tadda ta kwance, da sauri ya isa gare ta, ya ɗaga ta ya zaunar yana duban ta, idanunta da suka kumbura. Subhanallahi, Sumayya meye haka? Kamar jira take ta kuma fashewa da kuka. Tsawon mintuna 30 ya shawo kanta bayan ya tursasa mata sun ci abinci, sai da suka kammala sannan ya nemi magana da ita. Ta hanyar Yaya Hanasu Zainab ta biyo Sumayya. Babu yadda za a yi na iya bijirewa maganar. Ni kaina ina jin yadda na yadda da auren cikin zuciyata. Ban san dalili ba, ba kamar auren Fa'iza ba. Hakan ya sanya nake zaton ƙaddara ta ce Zainab. Ya yi shiru yana jin ƙauna can ƙasan zuciyarsa da wata iriyar takura, sai dai daga sama yana jin kamar dole ake masa ya auri Zainab. Jin shiru bata ce komai ba ya sanya shi cewa yanzu haka cikin satin nan suke da buƙatar na kai kuɗi a kuma saka rana baki ɗaya. Idan da alkhairi sai kiga ta haifa mana yaro ta sanadin hakan, ke ma ki samu naki. Maganar sai ta yi mata duka biyu, bata san sanda ta fashe da kuka ba. Ta haifa maka dai Yaya Muktar, ni Sumayya kan ban da cikin haihuwa ai. Ta yi maganar tana mai niyyar miƙewa ta bar masa gun. Yunƙurin riƙo ta yayi ta kauce tana faɗin, ka ƙyale ni kawai Yaya Muktar, ka ƙyale ni, ka je kawai ka yi aurenka, ka auri wadda za ta haifa maka yara. Na yarda ni kam juya ce ta ƙarshe. Ta ƙarashe maganar cikin gunjin kuka kamar za ta shiɗe. Da azama ya riƙo ta Ya rungume ta yana lallashi. Sam sai kalmominsa suka gaza yin tasiri cikin zuciyarta, ta kasa bashi haɗin kai wajen yin shiru da haƙuri. Na ce maka ka sake ni, ka ji ko? Ta faɗa cikin gunjin kuka. Na ƙi na sake ki, ya faɗa a tsawace. Yaushe kika koma haka Sumayya? Yaushe kika koyi shegen kishi haka? Ya faɗa yana kwantar da murya a hankali ta ɗaga kai tana dubansa. Ta karaya sosai, wannan karan bambanci take hangowa ƙarara cikin idanun Muktar ɗin. Sai ya juya idonsa daga kanta yana tuhumar kansa akan tsawar da ya mata. A taushashe ya janye ta gefen gado ya zaunar da ita, sannan ya zauna daura da ita cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri Sumayya, bakina ba zai gaji da baki haƙuri ba, yau da gobe da kullum har abadan ma Sumayya, abu ɗaya zan iya gaya miki shine ina ji a jikina dole na yi auren nan, ba zan iya haƙura da shi ba. Ki yafe min Sumayya, ki yafe wa Muktar ɗinki mai ƙaunarki, kin ji Sumayya ta? Ya faɗa cikin raunin murya tamkar mai shirin yin kuka, abin da bata taɓa ji daga gare shi ba kenan. Idonsa kaɗai zaka kalla ya tabbatar maka da gaskiyarsa. Take tausayi, so da ƙauna suka yi tasiri a kanta, ta rungume shi tana faɗin, babu komai yaya Muktar, Allah ne ya halatta maka, ka ji tsoron Allah kawai ka kuma yi adalci. Insha Allahu Sumayya ta, ki taya ni da addu'a, ya faɗa yana kuma ƙanƙame ta. Cikin abin da bai wuce sati 3 ba aka kai kuɗi. Bayan sati ɗaya Muktar ɗin ya haɗa kayansa rana akwati 2. Bai shawarce ta ba, haka nan bata san za a yi ba, sai ganinsa ta yi da kayansa ya ce ta duba, ta ce ba sai ta duba ba, Allah ya sanya alkhairi. Haka ya janye su ya miƙa wa Yaya Yohanasu, suna guda suna gwalli suka je suka kai kafin lefe. Faɗi suke Allah ne ya karya alƙadarinta, wannan karan kam ta gamu da mai ƙarfin kurwa, kuma insha Allahu zama daram ta zo. Daga can ɓangaren Zainab ɗin ma haka suka gaya mata, Sumayya ba ta barin mace ta zauna da Muktar, ko an yi auren sai ta tarwatsa abun. Dariya Zainab ɗin ta yi, don ta san komai game da Sumayyan, ta san sarai akwai ƙarin gishiri cikin maganar su. Ta lura mutane ne masu jarabar son kansu da nasu, tilas ta yi maganin su tun da wuri, tunda ba za ta lamunci abin da Sumayyan ta lamunta ba. Duk da hakan ba zama za ta yi ta zuba wa Sumayyan ido ba, ko ba komai ɗiyar malamai ce, ba ta san nasu shirin ba. Sosai Sumayya ke ganin bambanci wannan karan, ashe da san ba aure Muktar ɗin yayi ba, wani rawar kai sosai take gani dangane da shi. Sabbin ɗinkuna yake da lissafe-lissafe, tuni ya maida kai wajen ganin an kammala abin da bai kammalu ba na ganin sabon gidansa. Ita kanta ya ce ta kwashe duka kayan ɗakinta ta siyar ko ta bayar, zai sauya mata komai da sabo, ita ma za ta tare. Sai dai abin da ke ɗaure mata kai, wani lokacin sai ya hau ƙunci shi kaɗai yana faɗin bai son auren nan, shi fa yana jin ya fasa. Bata san meye matsalar ba. Da ta gaza gano hakan sai ta ci gaba da addu'a kan Allah ya sassauta lamarin ya kawo shi da sauƙi, don zuwa yanzu ta tsinke da lamarin kishiya. Ashe a da tabbas ƙuruciya ke cinta, bata san daɗin mijinta ba sai yanzu, bata san meye kishi ba sai yanzu. Kayan lefe ya mata, ita ma yadda ya yi wa Zainab, kowa akwati hurhuɗu. Bata yi mamaki ba saboda buɗin da Muktar ɗin ke ta samu daidai gwargwado. Biki ya rage saura sati 2, Abdulrahman ya kawo mata ziyara, ta tarbe shi yadda ta saba, suka gaisa cikin mutunci. Sai dai wannan karan babu walwala da zolayar da suka saba. Da ya tambaye ta bata yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar masa. Sosai ya mata nasihar da ta sake kwantar da hankalinta, ya jaddada mata ta riƙe addu'o'inta sosai, ta ji daɗi sosai, ta kuma gode masa. Bai jima ba suka yi sallama ya tafi. Dama Muktar ɗin ya zo nema kuma bai tadda shi ba. Ya tafi zance gun amarya Zainab. Saura sati ɗaya bikin, ta shirya ta je gidan Anti DJ. Da biyu ta je don ta samu mai bata shawara, don sosai ta ji daɗin shawarwarin da ta bata wancan karon. Wuni ta yi mata sur ta kuma ƙaru matuƙa da gaske, ta ji daɗin maganganunta wanda suka sake kwantar mata da hankali. Ranar da ake ma amarya jere, ranar ita ma aka yi mata nata jeren cikin sabon gidansu, sai ya zamana tamkar amare biyu ne za su tare. Sosai Zainab ta yi rawar ganin haɗawa kanta kayan ɗaki. Duk da haka babu abin da za ta gaya wa Sumayyan, don ita ma wannan karon dai komai sabo ne, babu abin da ta shiga da shi tsoho, banda sutura, su ɗin ma kusan rabin sabbi ne. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke tsaka da karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. A madadin Lami Sumayya Murtala da ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.